A bidiyon nan namu na yau za mu nuna muku hanyar da za ka amfani da Wi-Fi ko ina ne kake, ko cafe ne ka je ka ga an buɗe Wi-Fi, kana son ka yi amfani da shi don ka yi lalurar ka, ka kasa sanin wanda za ka yi. Ka biyo mu a cikin wannan bidiyon namu, za mu nuna. Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ta mai suna na Gande Online TV. A wannan bidiyon namu mun kawo muku sabon hanya ce wadda za ku amfani da Wi-Fi ko da an samu security. Kamar na faɗa muku a farin, na ce muku ko da kun je can cafe kuka iske an samu Wi-Fi password, ba ku san wanda za ku amfani da shi ba, wannan application ɗin za ku amfani da shi. Kada ku manta, idan wannan shi farin, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo na mu ɗora. Wannan shine application ɗin, zan ajiye muku link a video description inda za ku danna shi, zai kai ku cikin browser ku download application da sauƙi. Bayan kun gama, sai ku buɗe shi. Application ɗin kawai zai nuna muku haka, a nan ƙasa zai nuna muku inda za ku bashi allowed so biyu. Bayan kuka gama bashi allowed, zai kai ku cikin setting ɗinku, za ku gani shi wannan application ɗin, sannan ku je ku ƙara bashi dama. Bayan kun gama bashi dama, kawai zai shigo kamar wadda kuka gani haka ya buɗe. Idan ya buɗe muku haka, ba tare da kun ɓanna lokacin ku ba, kawai za ku gani ya nuno muku haka kawai Wi-Fi, sai ku buɗe Wi-Fi ku. Already dole dole sai ka buɗe Wi-Fi ka zaka amfani da wannan application. Kuma cikin wannan application ɗin za ka iya searching ko wani irin Wi-Fi ne ka amfani da shi, kuma za ka iya ƙara ma Wi-Fi ko da kana amfani da shi ya ƙarfi baya da ƙarfi, za ka iya amfani da shi. Kuma cikin wannan application ɗin ba Wi-Fi ba, idan mutum ma yana amfani da Wi-Fi ko kai ka buɗe ma wani hotspot yana amfani da Wi-Fi ka, kana son ka kashe dan kana son ka kashe Wi-Fi nan naka ka ƙara mai ƙarfi, ko kuma kana son ka kashe kai blocking wasu, ba dole sai ka jawo ba. Ka gani wani lokaci waya tana ɓoye ma ka rasa wani ne yake amfani da Wi-Fi ka. Nan kun gani na riga na searching, ba wani wanda ke amfani da Wi-Fi na.